Wannan da kuke gani ana zarginsa da laifin aikata sata da garkuwa da mutane. Kuma abin da ya faru shine ya ɗauki matar wani bawan Allah, inda ya je wani wuri da ita, ya ajiye ta, ya rufe ta a ɗaki, inda kusan kullum sai ya yi amfani ya yi lalata da ita da ƙarfin tuwo, wato fyaɗe kenan. Sai da ya yi wata 5 sannan ta samu ta kubuto daga hannun shi.
Sa ta a mota tafi gida. Sai na tare mana mota zuwa Kaduna. Da muka hau mota zuwa Kaduna, mun je Zaria, aka tsaya za a sha mai. Da aka tsaya za a sha mai, sai na ce ma direban da Allah ya saurare ni, ina zuwa. Sai na fita, sai na je na ba da ɗinki na ita wannan baiwa Allah. Na ba da ɗinki, sai na dawo, sai na ce ma direban an gama sa mai, ce na ce mai muje. Muka je aka sauke mu, a kawo muka hau keke napep zuwa cikin gari.
Hayyacinta yana ina lokaci?
A lokacin ce mun kanta na ciwo.
Ai ka bata ƙwaya ta sha a lemo.
A lokacin da ta ce mun da muka je kawo muka hau keke napep.
Hankalinta yana ina?
Zuwa Kabala.
Tana bacci?
Eh.
To, ai muna so mu sani. Ba ɗaukan ta kake yi?
A.
Da ya kake mata?
Ba ɗaukan ta nake ba, ranka daɗe. In muka zo inda za mu sauka, magana nake mata.
Sai ta irin ɗan farka a gigicen nan.
Sai ta farka.
A ɗan gigice.
Eh, sai muka hau keke napep aka kai mu Kabala. Da aka kai mu Kabala.
Kabala Doki ko Kabala Costain?
Kabala Costain, wajen Poli.
Muna jin ka.
Da muka je wajen Poli, a nan na samu ɗaki na sa ta a ciki.
Ɗakin waye?
Haya ne, yallaɓai.
Dama a wurin kake?
A tsakanin unguwar da nake da zuwa gurin, abin da idan da yamma ne, 200 ne a keke napep.
Ya aka yi ka samu haya? Ya aka yi ka samu haya?
Tambaya ne.
Nawa ka biya?
Abin da na biya kuɗin wata 6 ne na biya.
Ka sa ta a ciki gidan da mutane ko shi kai kaɗai ne?
Na A, da mutane, amma sai dai da gari ya waye kowa zai kama zai tafi harkokin shi.
Zai tafi harkokinsa. Ka sa ta a ciki gidan ɗalibai ne?
A ɗalibai suna zama a ciki, amma yawancin mutane masu iyali sun fi zama a cikin gidan haka.
To, sai aka yi?
Da gari ya waye za mu tafi gurin, zan tafi gurin aiki na, sai in jawo ƙofa in kulle.
Sai ka kulle ta ciki?
Eh, wata rana.
Ta ba ta ihu ko kullum baliyan nan kake ba ta?
A'a, wata rana sai ta ce mun tana so mu je gida.
Wai ba kai magana abinci ba, ba cin abinci ba?
Tana cin abinci.
Tana kawo mata abinci?
Eh, ana kawo mata abinci. Sai ce mun tana so ta je gida. Lokacin da ta ce mun tana so ta je gida, ba ni da kuɗi.
To, da kai da ka aje ta, me ya rinka shiga tsakaninka da ita?
Eh. Amfani na rinka yi da ita, yallaɓai.
A matsayin? A matsayin
Tsohuwar budurwa ko?
Bari ya yi da.
A matsayin wadda take a ƙarƙashi na, yallaɓai.
Ƙarshen ka kamar ya?
Matarka ce ko dadaranka ce ko?
A'a.
Kawai ka ɗauko ta kai ta amfani da ita.
Eh.
Me yasa kai haka?
Saboda na neme ta da tana budurwa.
Abin baka samu ba.
Eh.
Kuma sai ka bata ƙwaya, ka sace ta, ka tafi da ita.
Kuma sannan
Kuma kana ganin hakan yayi daidai?
Sannan bayan wannan, bayan ta ce mun tana so ta zo gida, na ce mata ta yi haƙuri sai na samu kuɗi. Muka ɗan samu saɓani da ita. Na zo zan fito zan tafi gurin aiki, ta riƙe min riga. Na juya wajen ƙwacewa na buge ta, ta ɗan ji ciwo. To, bayan kwana 2 da faruwa abin.
Ka ce kai mata duka?
Ban juyawa ne zo yi na buge ta, ta faɗi, ta ji ciwo. Bayan kwana 2 da faruwa abin, na samu kuɗi, shine na hau mota daga Kawo ni da ita, muka zo Zaria.
Ka sauke ta?
Da muka zo, ba sauke ta ne ba, da muka zo Zaria sai muka haɗu da abokina, shi kuma zai koma, dama a can muka haɗu da shi wajen aikin dutse. Sai ke ce mun ina zuwa ne, na ce mai zan je Huntuwa. Ya ce yau zan dawo, na ce ina sa ran yau zan dawo in Allah yadda. Da muka taho muka tsaya muka yi magana da shi, sai ce mun amma akwai nambar wani wanda na sani? Ina ce mai eh, ina da namban ita mai gidan wannan. Na tambaye ta, ta ce mun tana da shi. Ta ba da, aka kira shi. Sai abokina ke ce mashi wai aka bata wayan,
Eh, muna jin ka, muna jin ka.
Aka ba ta wayan, sai ce mai tana hannun yan kidnapping, sun yi kidnapping ɗinta. Shikenan sai ya ce to don Allah a taimaka a ba mu wayan mai magana. Shikenan sai muka ce to tun da haka ne, ya ce nawa nawa za a ba mu masakota. Sai muka ce mai to ya haƙuri sai mun yi shawara tukuna. Daga nan shi ya hau mota, bismillah, yau sama.
Ku faɗa mishi kuɗin ba?
Eh, sai ce mai muka yi mun shawara.
To, kun yi shawarar?
Daga nan sai ya hau mota ya tafi, ni kuma na hau mota aka kawo mu Huntuwa. Daga Huntuwa na ɗoro ta a mota zuwa Tandama. Daga nan ni kuma sai na koma Kaduna.
Juya.
Eh.
To, abin da
Ka ji abin da ke faruwa, yallaɓai.
Lokacin da kake saduwa da ita, baka san mata aure bace?
Na sani, yallaɓai.
Da sanin ka?
Ya sani.
Sanin ka kuma ka aikata haka.
Eh, da ramuwa ce, mugunta ce.
Kuskure ne, yallaɓai.
To mun yasa. Yasa.
Yawwa, mic din ba wajen ba.
To da tsohon saurayina ne.
Eh?
Da tsohon saurayina ne shi.
Eh.
To sai ya je aka ce ya je unguwar Agage kusa da garinsu, ya yi ma wata yarinya fyaɗe. To sannan sai muka rabu da shi. Da muka rabu da shi, sai na a lokacin duk mun rabu. To sai aka sa mun rana da mijina. To shi kenan mun rabu dai kenan. To sai ƙanwana ta yi ɓari, ta dai haihu babu ɗan ɗa za a ce. To sai na je gaishe ta, shi kuma a ranar ko gida bai shiga ba, ranar ne ya duro garin. Sai na wuce shi, sai ya ce mun, "A Jamila, ba magana ne?" Sai na ce maya, "A'a, ai kaga bai kamata in maka magana ba, tunda ni dai unguwa za na tafi." Kuma sai da na fito sannan na ƙara gamuwa da shi. Sai ya ce mun me za ya je ya siyo mun? Sai ce mai ne ai babu abin da zai je ya siyo mun. Sai ya ce tsakanina da shi dama akwai haka? Sai na ce a'a, babu haka. Sai na tsaya shi, sai ya je ya ɗauko wani abu a gida. To da ya je ya ɗauko shi sai ya bani, sai na sha abun nan saboda na yarda da shi, da na yarda da shi da ba cuta na zai yi ba. Sai ya bani wannan abun na sha. To daga lokacin sai dai na farka na gani a Kaduna. Da na mai magana cewa za na tafi gida, sai ya ce min in dai na ƙara mai maganar za na tafi gida sai ya kashe ni. Daga nan sai na daina mai maganar, sai ranar da ka'ida ya cika, lallai tabbas Allah ya sa ranar za na koma gida. Sai ya ɗauko waya, sai ya ce min ga wannan numban in kira ka, numban mijina ne. Ban san ma inda ya je ya samo numban ba. Da na je da na kira shi, sai na ce mai Bala ne. Sai ya ce min yayi in ce hannun yan kidnapping ne. Sai na ce maya, sai na ce ma mijin nawa hannun yan kidnapping nake, amma dan Allah dan Annabi ya zo ya taimaka mini. Sai ya ce min to shi kenan, ina ina ne? Sai ya ce min in ce ina hanyar Birnin Gwari. Da na ce mai, he na faɗi maya, da na faɗi masa haka, daga nan sai ranar muka yi faɗa da shi. Da ranar muka yi faɗa da shi, sai ya kama ni ya duka. Da ya kama ni ya duka, sai na ce mai to ni dai maganar gaskiya, wannan zunubin da kake ta ɗauka domin ni dai ba a san rayuwa na ba ne, zunubi ya riga ya yi yawa, saboda mene kai ba mijina ba ne kuma ba muharramina ba ne. Sai ya kama ni ya duke ni. Da ya kama ni ya duke ni, sai ranar na ce mai ja na wuce gida. Ya ce mai in na ƙara mai maganar za na tafi gida sai na kashe shi, ya kashe ni. Da ya ce min haka, sai na riƙo rigan shi ta baya. Da na riƙo rigan shi ta baya, sai ya kama ni ya tsinka min mari. Ni kuma na fito daga ɗakin. Da na fito daga ɗakin, na fito ƙofan gida. Da na fito ƙofan gida, nan ya zo ya samu mai mashin ne ma ya kawo mu Kawo. Da ya kawo mu Kawo, nan muka hau mota, aka ce a kawo mu Huntuwa. Da aka ce a kawo mu Huntuwa, nan ya sauka Huntuwa. Bai gamu da kowa ba a yanda da ya ce muku ya gamu da kowa, bai gamu da kowa ba. Ya sauke ni Huntuwa, ya ba mai mashin kuɗi ya kawo ni har cikin garin. Ina dawowa, iyayena suka tambaye ni ina na je. Sai ce musu nake ai ga wanda ya tafi da ni, Siraja ne ya tafi da ni. Suka tambaye ni cewa me ya bani na sha, sai na faɗi mai ya bani wani lemu na sha. Abinda na san ya faru kenan.
Lokacin da kina ji ko? Lokacin da hankalinki ya dawo, Me yasa baki yi tunanin cewa ko ki gaya ma wani ba, ko ki tunanin cewa ina, ko ki mai ihu, ko kuma ki tunanin cewa ko akwai wani ofishi na jami'an tsaro, ki dan yi wuf ki je ki gaya masu, ko kuma dukkan tafiyar da kike ya kamata ki dan yi ko da ihu ne, mutane su dan lura da abin da ke fara domin a ceci rayuwarki?
Sanar da su ba?
Me yasa baki tunanin yin haka ba?
To ai hakan ma ko da mutum ya yi, saboda gidan ba na mutanen arziki ba ne, babu mai zuwa ya ce maka duk menene kake yin wannan ihu.
Kulle ke a ɗaki?
Ƙwarai da gaske.
Fitan abinci fa?
Kullum zai fita sai kulle ki?
Kulle ke yi.
Kullum idan zai fita, saboda kai in tafi gida, ran da zan dawo, ran da ranan da ana gobe zan dawo, ranan shi kuma ya dawo gari. Sai daman ya je ɗakin ƙanwana, sai ya ce mata ya ji kamar murya na ya ji, sai ta ce mai ba ni ba ce.
To mun gode.